'Yan tatsi ne suke cewa ba su yarda da shi ba da 'yan akalaniyuna. Ta za a ci an mari mala'ika? To an mare shi. Wanda ya mare shi shi ma ba babu masu ba ta aka yi wani ya mari mala'ika aka ce da annabi mai naka a ciki. Labari aka baka, in baka yarda baka koma baya ka jira. Abin mamaki wata ran ma sai ka zo kana inkarin na Qur'ani ka ce tururuwa aka yi magana. Ko? Ya aka aiki tsuntsu da wasiƙa. Kace da irin waɗannan shuna zaka zo ko ya aka ɗauko gado kafin kifta ido. In ka zo taran kana inkarin na hadisi sai na Qur'ani ma ga ashe duk iri ɗaya ne. Sai ga mutum ya zo ya faɗa rikici. Abin mamakin da kake gani a hadisai suke maka nauyi irin su ne da cikin Alƙur'ani. A gani yana nesa ya jiyo magana tururuwa. Da hadisi ne ka da wani ya ce ai wannan hadisi bai inganta ba, ya za a ce an jiyo magana tururuwa? Qur'ani ne.
Duk abin da Allah ya kira ɗin nan, wanda ya ce a je wurin su a yi ibada, zuwa muke. Mun je Arafa, mun je Safa, mun je Marwa, mun je dutsen nan na Ka'aba, ga muƙamin Ibrahima, duk mun je wuri ne na ibada. Allah ya yarda, ba mu musu ba saboda Allah ne ya faɗi. Akwai abin da kuma Allah ya kira bai ce a bauta mashi ba, duk mun yarda da wannan kira. Ku malamai haƙuri za ku yi tun da Allah bai kira ku ba. Amma ka diba cikin Alƙur'ani, tururuwa fa wannan Allah ya kira ta cikin Ƙur'ani, amma ga shehun ka ba kira shi ba. Qalat namlatun.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده.
Jama'a, qalat namlatun, menene ya faɗa? Tururuwa ta ce. Kaga hadisi ne cikin Qur'ani kuma mun yadda Allah ya faɗi. Qalat namlatun, tururuwa ta ce, saboda Allah ne ya faɗa. Amma duk wani shehi in ya ce, kaga ba za mu yadda ba saboda Allah bai kawo hikayar shi ba, ko ba haka ba? Aljani ma Allah ya kira shi a Qur'ani kuma mun yadda. Qala ifritun min al
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Kaji ifritu Allah ce qala ifritun, ifritu Allah ya kira cikin Qur'ani kuma mun yadda. Kai, ka duba gizo gizo wannan. Gizo gizo shine ka san in kai gida kai masa fenti ciki zaka shiga. To shi kuma gizo gizo saboda tsabar rauni, idan yayi gidan dan rishin basira shi bai shiga gidan, sai dai ya zo ya ma gidan ruwa. Amma Allah ya kira shi cikin Qur'ani. Wa inna awhanal buyuti.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Ana gafarta malam, gashi Allah ya kira gizo gizo cikin Qur'ani kuma babu shehunan nan. Haka sai haƙuri. Kuda wannan da ka gan shi da yanzu nan. Ka ga kuda nan wuri, to akwai shi cikin Qur'ani, ka gan shi ko ba kuda ba? A'a, innal ladina tad'una min dunillah.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Kadiba zubab, kuda kenan, Allah ya kira shi cikin Qur'ani kuma mun yarda. Fara, fara, fara Allah ya kira ta cikin Qur'ani amma ba sunan shehu. Fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد.
Ya isa, wani jarada ga fara cikin Qur'ani. Sai kwalkwata ni.
والقمل.
Wal kummala, kwalkwata wannan gata Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani. Amma shehun nan ba sunan ko guda. Wanda fadi'a.
والضفادع.
Sai kwaɗo gashi cikin Qur'ani Allah ya faɗe shi. Kwaɗo fa kai duk ciki ai ba wanda ya kai ƙanƙantar sauro, to sauro ma Allah ya faɗe cikin Qur'ani. Inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Kaji, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma kowane iri ne li ta'kidil illa. Aka ce ba'udatan, samuro ne, samuro ma ga ya cikin Qur'ani. Amma duk darajar malaman nan sun rawane, sun rawane, sun rawane, daidai za iya kashe su, ba su cikin Qur'ani. Ga kudan zuma Allah har wahayi yayi mashi yau da shehun ku ne Allah ce ya mai wahayi da mun kuɗi. To wahayi malamai sun ce wani wahayin ilham, ba ruwanmu da wani magana wahayin ilham. Allah ta yi wa auha rabbuka ila nahl.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya yi ma zuma wahayi. Yan saboda Allah, inda Allah ce wa auha rabbuka ila malikin, in muka ce ƙarya ne mu yan wuta ne.
Magana ce cikin rashin kan gado da kuma rashin adalci.
Yasa ba ruwanmu da mazhaba ko maliki ko shafi ko waye, ba ruwanmu mu annabi
Yasa muka ce to bari mu leƙa cikin Muslim ɗin.
Kai tsuntsu wannan da ke tashi huda huda sai da aka kira sunansa wata
Na farko a cikin Muslim aljuzu tsani hadisi na
وتفقد الطير
Alhuda huda tsuntsu ne, amma ga ya cikin Qur'ani Allah ya kira shi.
Addinin Musulunci.
Kai, maciji in ka gan shi ba rugawa za ka yi ba, ga ya cikin Qur'ani, qala alqiha ya
قال ألقها يا موسى.
Matukar akwai wannan hadisi.
فألقيها فإذا هي حية تسعى.
Fa alqaha fa idha hiya
Daga Annabi a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2767 a cikin Aljuzu Thani. Qal, aka ce yaji'u yawmal qiyamati nasun minal muslimina.
Saboda haka ayar Kada kunnuwa ayar da zamu karanta ta ƙarshe, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
Wasu mutane za su
ولو أنهم فعلوا.